Walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum azanun la yasma'una biha. Allah sai ya musu wani tashbihi, yace ulaika kal an'am, ulaika kal an'am. Wayannan mutanen kamar dabbobi suke, dabbobin ma ba ya kowace irin dabba ba, sai aka ɗebo dabba da ta yi kowace takwal ciwon, ɗaya ce dabbar ni'ima, dabbar gidan. Sai aka lissa siffanta su ula'ika kal an'am, kamar dabbobin gida suke, tumaki, awakai da sauransu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kai balhum adallu, sun mahi dabbobin gida rashin hankali. Allah ya tsare mu. Dabbobin gida inda watan wannan tashbihi ya kammala komai nashi, ko ya kammala komai nashi, an siffanta wa'annan mutane yadda dabba gida ba ta lissahi. In za ka tare su a gidan barunji ga baki ɗayansu, inda zai ba su harawa da kuma kunya kan zai bai tashi, ya kama guda ya yanka, gobe ya kama guda ya yanka, ba su damu ba, suna nan suna kallo saboda tsananin rashin hankalinsu. Amma inda dabbar daji ta misali, ta san da ta ga wanda zai cuta mata, to za ta gudu. To da aka taya siffanta, sai aka siffanta in ba rashin hankali ba, yadda haka dabbar nan ba ta damu da wanda zai yanka ta ba, inda za a ba su in sun yi su 30 a gida, a cikin abin aka ce ma abin, a cikin danga inda aka aje su, ko da an sake su suna ci suna sha, to inda za a dinga ɗebo su guda guda ana yanka, saboda su ba sa ganin, ba su lissahin abin da zai cutar da su. To haka wasu mun hukuma. In ba haka ba, kullum muna ana tashin hankalinmu, ana nuna mana cewa saƙon Allah mu shi yake kawo mana matsaloli. Kuma ko duk abin da gani a yanzu, kada mu ɗauka abin ya ƙare. In ba gyara muka ba, kullum tsawon ƙaruwa za su yi kuma. Sai kuma Allah ya ce balhum adallu, wallahi Allah ya ce wa'annan mutane sun yi dabbobi bace. Ulaika kal an'am, wa'annan sun yi dabbobi a balhum adallu ulaika humul kafiruna, wa'annan su ne rabkanannu, wa'anda sun rabkana, ba su biya shari'a, sai son zuciya suke biya, sai abin da ya musu daɗi a rayuwar duniya. Ya ku bayan Allah, Allah hamma yana tambayan mu, yana mamaki a wata sura ko a wasu ayoyi, yana mamakin mutanen da ake tunatar da su kuma suna kawar da kansu daga tunatarwa, tunatarwa ba ta amfanin su. Allah subhanahu wa ta'ala ce fa ma lahum, wai me ya same su waɗannan mutane? Mina ka damun su? Ya ku yan uwa, mi ka damun mu a yau? Allah yana tambaya fa ma lahum an tazkirati mu'ridin, me yasa waɗannan mutane suke kawar da kansu daga tunatarwa?